To madalla, abokan aiki, za mu dora daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Kun ji inda muka tsaya, inda take cewa ba ta son wannan warin abin da yake sha. To kafin mu dora, barkanki da zuwa.
Barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan sabon dai shiri a karo na wajen bakwai ko na shida.
Ba da kya riƙe lissafi, tunda haka kika ce mu dora, me ya ci gaba da faruwa daga nan?
Tam shi kenan, ana nan dai sai hakan dai ya ce ba zai yi na ba, sai faɗa dai. A lokacin dai duka duka ban wuce kwana 9 ba.
A gidan duk wannan abin?
Sai rikici.
Dama ya sha a baya ne kika ce ba?
Yana sha dama lokacin nan zan ji ine mun wani irin wari, na yi mai magana ice mun yi mu muka alƙawari, ice ba zai ƙara ba. A ranar sai na ce mai alƙawarin ya tashi, ice ya tashi. Ya dinga zage-zagen shi da faɗa, ya rufo gida. Ice wallahi wallahi yau ɗin nan in ban wasa ba sai ya sake ni.
To.
To a lokacin ni ina son in tsira da aure na. Sai na ce mai yayi haƙuri. I dinga tsine-tsine yana faɗa can, ba sai duka ba, fau mari, wallahi sai duka. Na ce duka mene maka, amma ka jira na barka da Allah. Ikamu wannan tattaka ni daga haka wasu yanke jiki ya faɗi. Ai shi farfaɗiya yake yi.
Farfaɗiya kuma?
Aljanu.
To.
Kuma ba wasu aljanu, tsabar wulaƙanci ne. Shikenan ya tashi aka zo sai na rikice da na gafa ya faɗa, ni ina ta dafa ga ina maƙalƙalewa.
To. Ko dai abai da ya sha dai ta kai mai.
Sai na rikice dai, na dinga sannan ina ta addu'o'i na iya sani na, ina tofa mai can.
Bayan kin da kuki.
Bayan na da kuni kuma sai ya makale, sai i lafiyar Allah. Daga haka irin yana tasowa sai ya ganni na ci kuka, ido na ya kukumbura wai sai ya mun irin ta 'yan duniyan nan. Me yake faruwa? Sai na kama sabon kuka. Na ce baka san ma me yake faruwa ba, ice bai kwa sani ba. Na ce to babu komai.
An gome aljanu kenan.
Na ce to babu komai. Wai daga hakan nan in gaya mana ce wallahi dukan su ya kama ka dinga tsitsine mun. Ice wallahi bai sani ba, ya rasa me yake damun shi kwana biyu nan, amma bari ije ya gaya wa wani malamin sa. Kan ya tafi nan ni kuma sai na maza ƙofar gida da ya buɗe, na aika yarinya. Na ce ta je gidansu ta kira min mamansa. Sai ya dawo, ya fita sai ya dawo, sai ishi da ni. Me ya faru na ganki da wacce yarinya? Na ce a'a, aikenta ne. Ina? Na ce gidanku. Ya ce to wannan magana ta zama sirri ce tsakanin ni da ke, kada kowa ya sani. Kada ki yadda ki gaya wa wani, ni ne mijinki, ni zan yanke mana wannan matsala. Na ce mai to ba matsala. Haka sai ya je tambayi malamin sa me wai gashi gashi i faɗa fa a faɗarsa fa ya je gurin malamin. Wai malamin yake ce mai shiga tsakanin mu akai. An riga an mana fara'u ne, an raba mu, don haka ba za mu taɓa zaman lafiya ba. To aka yi mana kai da ƙafa, an raba mu dai ba zaman lafiya. Sai izo yake ce mana wai da zai aure ni wani ya mun furucin ba zai bani na zauna lafiya ba. Na ce gaskiya ba wanda yi furucin haka, kuma domin ni duk wa'anda suke sona ba wai gaya masa ne zan aure ba, kawai sai ji suka yi ne aure. Duk ban faɗa ba saboda auren ma ban yadda za a yi sa ba sai da aka ɗaura aure.
Ta bari ki faɗa a
Shikenan sai izo wannan, sai ana haka sai ga maman nashi ta zo ta ce hai wancan lafiya? Na ce mata wallahi lafiya lau. Kalle ni ina son ni fa in gaya mata amma ya hana. Sai ta ce to ba matsala. Ita a lokacin tunda ta gani bata yarda ba, ta gani na canja, na yi kuka dai, alamun kuka sun tabbata da ni. Ta tafi, na zo na ɗora abinci, na yi girki na, aka ci gaba da ƙauna. Ban gaya wa kowa ba, gidanmu ba su sani ba.
Kin sha dai duk.
Yawwa. To ba a yi sati 2 ba nan sai izo ice da ni matarsa za ta dawo. Na ce to Allah ya dawo da ita lafiya. Sai ana haka aka ce za ta dawo ran Alhamis, ran Talata ne duka dai bata dawo ba, sai ranar kamar Lahadi ne ko ta Asabar dai sai gashi aka dawo, ice da ni yau za su dawo. Sai gashi aka zo aka bugo ƙofa, baya nan. Sai na kira sa na ce bakin sa sun zo. Na buɗe gida suka shigo, aka shigar da ita ɗakin ta, na zo na sa dogon hijabi na, na zo na gaishe su. Irin iyayen nan suka haɗu aka yi ta mana nasihu, duk da cewa sun zo sa da za su yi mata wanke-wanke sun tafi sun ban kasafin cewa na yi girki na hana su, wai ban da mutunci. Sai alal misali suka gaya masa, ice to wannan matsala sai an zo da ni da shi za a kashe ta. Sai da suka tattaru duka ice da ni wance, na ce na'am. Wai ranar Juma'a da su wani suka zo kin yi girki kin hana su? Na ce wallahi kana gidan aika sani. Sai ce ni na ce ma karki ba su abinci kuma kika ba su. Kun ji gaskiya, dan haka ku daina ɗaukar jita-jita. Ni gida na zaman lafiya nake so, wacce ba ta son zaman lafiya ta yi gaba. Ana haka shikenan Sai gashi aka dai zama aka gane cewa ba laifi na ba ne, duk da sun ɗora min laifi. Sai ice gaskiya ba ni da laifi, yana zaune a gidan ba inda ije ba wani nan dai haɗin faɗa ne. Dan haka idan tana amfani da jita-jita shi ba ruwansa, duk wacce ta yi za ta tafi gidansu, bai damu da wai wata ba, bai zaɓi wata ba.
Mm.
Shikenan yarinyar nan sai kowa irin mutane duka dai wanda suka kata kamar sabon aure suka watse, bai hu mutum biyu ne a ɗakin ba.
Mm.
Ni kuma ina cikin ɗaki, na tafi ɗaki na kenan. Kawai ba shi ma ya shigo ɗakin nawa irin su tafi sai ita wai ba sai na ji kawai yarinya ta daddage ba ta kwarma ihu aljanu.
To,
Kawai daga haka sai na ji an ce wane ka fito, ita da sauri sai ya je ta maƙarƙare wai aljanu. Kun gani sai
aljanu biyu kenan gashi ga nata.
suka ce wai aljanu. Sai ice to, sai ice kuma yi magana sai ice to kar a tafi abu baya da ƙura, don haka a tafi da ita gidansu in ta warke ta dawo.
To.
Tana jin an faɗa haka sai ta koma ta yi atishin, ta yi atishawa sun fita.
Eh, sun fita.
Tun da i faɗan hakan nan kawai ya san cewa ba wai aljanun ba ne, kawai kishi ne.
Mm.
Shikenan ana haka sai ya kasance sai gashi ya dawo ɗaki na, suka tafi yi musu sallama ya mai da gida ya rufe, ikira ni ice in zo ɗakin ta za a yi zama. Muka zo idan yi nasihunsa i dinga faɗa faɗansa dai i gaggaya wa kowa gaskiya. Sannan ice ƙarasa magana a dawo ɗaki na, ni ma ƙarama ta zo ta ga ɗaki na.
Mm.
Da ƙyar ta shigo, i'i ta ƙi shigowa da ƙyar, sannan sai ta shigo ta ƙi zama, tana ta kalle kalle, tana shigowa sai ta ce dama ya tabbata an ce kai kai mata kayan ɗaki.
Ah.
Duk ta ga kayayyakin alatu wai shi ya mun.
Eh.
Sai ice wallahi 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 naira shi bata shiga cikin kayana ba, da kayana ya gani.
Mm.
An ce ya mun dozin ɗin akwatuna, ya siya mun waya ta 100,000, don haka ita ma sai ya siya mata. A daren ice to aiko sai dai ba zama, sai dai ki koma gidanku sai sannan na samu wannan dukiya sannan an yi.
Kuɗi. Mm.
Ni wallahi ban mata ba. Na ce za ki yadda da ni? Ta ce ba za ta yadda da ni ba sai dai bakin mu ɗaya. Na ce wallahi wallahi naira sa bata shiga cikin kayana ba.
Mm. Mm.
Kuma wallahi kin ga ma ni a yanzu ban da waya ko ɗaya, ya hana ni riƙe waya.
Mm.
In zan yi waya a wayarsa nake yi. Bata yadda ba dai. Ya tafi ɗakin ta, muka yi sallama ya suka tafi ɗakin ta, faɗa suka yi ya aka dai wallahi ban sani ba.
Mm.
Gari yana wayewa wurin ƙarfe 9 na yi wanke-wanke har ne wanka ni na shirya gida.
Mm.
Sannan sai gashi ya fito, muka gaisa. Muka gaisa na shiga ɗakin na gaishe ta. Garin ina gaishe ta sai ya koma ɗaki na ya zauna.
Mm.
Ina dai fushi haka. Sai ice da ni me kika karya da shi? Nace wallahi ban karya ba. Sai ice to in shiga kicin mana in haɗa mana kayan kari. Sai nace ai ba ni ya dace na haɗa maka kayan kari ba. Ga wacce ka kwana a ɗakin ta?
Mm.
Sai ice da ni bana son wannan maganar. Kawai na baki umarni. Sai na ce to ba matsala. Na tafi na haɗa kaya, na je na yi komai, na sa ruwan wanka, na je na ɗauko wannan ƙaramar yarinyar ta na mata wanka.
Kika je.
Na je na ce mata ki zo anti makarya, ta ƙi zuwa.
Mm.
Anti ki zo makarya, ta ƙi zuwa. Sai da ije aka na uku ita in bata fito ba sai ya shigo ya kwakwaɗa mata mari.
To.
Sannan sai ta fito. Da ta zo ɗin nan ta zauna ta ƙi zauna, na ɗauko da kofuna da koma, ta ce ba za ta karya ba. Na dai na ɗauko kofi na tsiyaya mata ti a ciki, na bata da madararta da biredin ta, na ce ta ɗiba ƙwai, in ba za ta tuna wasu soyayye ba ta je kicin ta soya. Ta yi banza dai da ni. Ta tafi da wannan ti da biredin ta, ta sha ba ta sha ba oho. Ta bar ɗaki na. Rana ta yi. Ana haka sai ta ce mai za ta tafi unguwa. Na yi da kan ma ta tafi unguwa, ice wallahi ta tafiya. Ta tafi unguwanta, na ɗora abinci gaba ɗaya gidan, duk da ya ce dama abincinmu daban-daban ne.
Mm.
Kowace ta yi girkinta saboda gudun matsala, amma sai na yi abincin duka na gabata na. Ana hakan nan sai ga ta ta dawo da gana fatsar-fatsar. Tana dawowa na ce sannu da zuwa, ta ci yauwa. Na dinga dai janta da hira har ta saki jikinta da ni.
Mm.
Kawai sai ta buɗe jakarta sai ta ɗauko min gyaɗa.
To.
Ta ce da ni ga gyaɗa. Na ce to na gode. Tana zaune ina jajjaga kayan miya. Na ce mata na gode, sai ta nemi guri ta zauna, sai ta da ni kawo jajjagen in miki ki ci gyaɗa.
A'a.
Sai na ce mata in ci gyaɗan yanzu ki bari in gama zan ci ne.
Mm.
Sai kawai karab a kunnen mai gida.
Mm.
Sai ileko ice da ni wance, na ce na amzo. Na ji ice me ta baki? Na ce gyaɗa. Ice kawo min ita nan, baki da hankali da zaki ci gyaɗar ta, duk abin da ta baki na haramta miki ci saboda ba ta son ki.
Mm. Mm.
Domin a yau ɗin nan ma sai da na kuma kama ta da layoyi da kayayyaki an biyo ta da su cikin gidan nan na tsafi.
To.
Na ƙona su. A yanzu wannan fushin da take yi tayi tayi in bata, na ce ba zan bata ba. Dan haka kar ki ci gyaɗan nan, ina gyaɗan nan. Sai na koma, sai na je na ɗauka mai gyaɗa, zan ɗauka kenan sai ta tai me zaki da gyaɗar, ki zauna ki ci a nan mana. Na ce a'a zan shiga ɗaki da ita ne, ina fita ina kai mai sai ta karɓo gyaɗan nan sai ya dawo ɗakin ta.
Mm.
Sai i juya gyaɗar, sai i kira babban ɗanta, ɗansa kenan.
Mm. Ta.
Ice zo ka zauna ka ci wannan gyaɗa.
Mm.
Kawai sai ta fito da gudu ta ɗauke ɗan. Ta ce wallahi ba zai ci wannan gyaɗar ba.
Ah.
Ice dole ku wannan ɗan sai ya ci wannan gyaɗar.
Ta.
Tunda ita wacce kika kawo wa tana da shawara an hana ta cin gyaɗa, don haka wannan ɗan ya ci.
Ta.
Tunda abun kusa da baka, ai ba a zubar ba, ya ta yi tsalle ta ce wala ba zai ci ba.
Mm. Ɗanta.
Eh, ita to ke ki ci, ta ce ita ma ba za ta ci ba. Ice abu munafunci kika haɗa a jikin gyaɗar kenan. In dai ba munafunci ba ɗauka ki ci. Ya buga ya buga ta ice sai ya kwashe gyaɗar nan.
Mm.
Ije ya kwashe ya mai da ita cikin leda, sai ya tafi gidan malamin nan nasa da yake zuwa.
Mm.
Ije ya kai mai gidan nan, wallahi ya kwakwance, ice wallahi tallahi tsafi aka yi wa a jiki, gwara da bata ci ba.
Mm.
To a lokacin ina da ciki, tunda ban yi sati ba wallahi sai da raban ciki. Ake ta wannan rigima da ɗana da ciki na a jikina. To ana nan daga wannan gyaɗa da ya kawo dama kwana ɗaɗɗaya ice zai dinga yi a ɗakin kowace.
Mm. Mm.
Kin ga ranar ya bar ɗakin ta kenan, ni zai da ɗaki na.
Mm.
To ya dawo ɗaki na muka yi kwanan farin ciki da annashuwa da farin cikin mu inda muke rayuwar mu dai, in daɗi ya zo a yi, in tsiya ta zo i canja, ni dai ina nan ina marhaban da shi.
Mm.
Gari ya waye zai koma ɗakin ta kenan, to ba sauƙi.
Ta.
Ni kuma tunda na ga ba sauƙi sai na ce zan tafi anguwa.
Mm.
Zan je gidan wata ƙawata. Duk da ba fita nake ba sai ya yadda ya kai ni. Tunda muka fitan nan take shirya tsiyarta. Take ta shirya tsiyarta ya za a ya ɗauke ni in fita. Ita baya son ta, ni yake so. Ni ma bata san bala'in ba ne.
Kuke buga.
Haƙuri kawai na fita nake lallaɓawa ni in tsira da auren.
Mm.
Na tafi gidan ƙawata kuma tun da kai na karkice tare muke wallahi ya tafi ya banni. Ko minti ɗaya bai ƙara ba.
Mm.
Na tafi sai na kira sa a waya na ce mai bayan isha'i zan dawo, sai ice yayi yawa yana son ya koma ɗakin waccan da wuri katte mai masifa.
Mm.
Yana fa tsoranta. Sai na ce mai to izo bayan magariba mu tafi gida. Izo ya ɗauke ni, to tun da muka koma har ta ba da ƙullin kayanta a mata gaba da su.
Na me?
Na yaji.
To.
A kwana 2 da aka dawo daga wajen sati 6 da yaji.
Ita.
Muna dawowa ɗan mata tura sa.
Mm.
Saura wannan yarinya ƙarama kawai. Muna dawowa sai ya shige ɗakina. Ita fi ɗakinta ta ƙi kunna haske.
Mm.
Ya ce me yasa baki kunna haske ba, ta yi banza. Yayi magana yayi magana ta yi banza. Shi kuma ya nuna mata ɗanyen kai sai ya bar ɗakin ida ɗakina.
Ta.
Ice mata kai ina abincinsa na dare zai ci, tunda kin gani ya bar ɗaki na ba zan yi abincin dare da shi ba, ai ɗakin ta zai ci abincin dare.
Mm. Mm. Kuma ba kya nan.
Ni ko bana nan, nan ma ta yi banza.
Mm.
Sai ya dawo, da muka dawo ɗin sai ya ce da ni kin rage abinci? Sai na ce eh akwai abinci. Ice to in basa. Sai zauna a falo ina cin abincin nan, ni kuma ina shiga da muka dawo daga tafiya na ina shiga uwar ɗaki na.
Mm.
Kawai na tafi na bar zanin gado na a gyara ɗamamme da komai, muna zuwa sai na ga laima a gada.
To.
Kamar an watsa ruwa da magani.
Eh.
Ban taɓa ba sai na kira sa na kunna glove na ce ka gani. Ina zuwa kwa sai ya gani, sai ya ce subhanallahi. Kai, i fito tsakar gida yake cewa munafikin mutum bai yi ba.
Mm.
To ba dai ta mutum ba sai ta Allah. Ya ɗauko wannan zanin gado da komai ije ya saka shi a cikin bokiti ya mayar ya ajiye, ya ce in shimfiɗa wani zanin gadon kan in kwana a kai.
Eh. Mm.
I juya min ma katifa. Shikenan to yana nan zaune tana ganin yana wannan magana sai ta mai da ƙofar ta rufe, ba ma ta son kwanan nan.
Mm. Ta rufe. Eh.
Ice oh ni za a yi wa ta ƴan bariki ba matsala.
Mm.
Yi zaman shi ci gaba da chatin ɗin shi a waya, ni kuma ina uwar ɗaki. Sai na furo durƙusa na ce mai dan Allah dan Annabi bari in je in tashe ta. Ni kar ka ɗora min wannan abun.
Mm. Haka.
Shikenan sai na je na ce mata na zan fita, sai in ruƙo ni, ice wallahi muddin na je na buɗe na buga ƙofar na aka buɗe to sai dai mu kwana ɗaki ɗaya da ita.
Ke da ita?
Ba zai shiga ba. Duk duniya babarsa ce kaɗai za ta rufe masa ƙofa ya tashe ta. Shikenan sai na rabu da ita sai muka zauna. Na yi jugum dai sai ta ci gaba da kiransa a waya.
Mm.
Kuma ɗakin yana rufe, shi kuma ya ƙi ɗaga waya. Shikenan kawai tana buɗe ɗakin ta haɗo ƴar jakarta da kayanta sai ta zo ta yaye labulen ɗakina. Zagi dai na cin mutunci ta dinga zagin sa. Ina zaune.
Mm.
In Allah ya yarda sai an maka abin da kake mun. Sai ta waigo kaina, ke kuma za ki gani.
To.
Ke kuma za ki gani da kika raba mu.
Ta ce.
Da kika raba mu za ki gani.
Mm.
Sai na ce mata ni na raba ku? Na ce mata wallahi ni ban raba ku ba, amma ki yi haƙuri, na riƙe mata hannu.
Mm. Mm.
Na ce wallahi ba za ta tafi ba. Ta ce yau bata ga wanda ya isa ya hana ta fita daga gidan nan ba. A lokacin kuma ƙarfe 10 dare ta wuce, 11 za ta yi. Kuma lokacin unguwar fa da nisa gidansu.
Mm.
Tsakanin anguwarsu da tamu da tafiya ga goyo. Sai na ga ai mace ce ‘yar uwata, ko ni aka yi wa haka ba zan so ba. Sai na kama kuka.
Mm.
Na riƙe sai na ce dan Allah dan Annabi kar ya buɗe gidan nan ta fita. Ice wallahi sai ta fita.
Na riƙe ta nace ke ki ce kin fasa tafiya, ki yi haƙuri tun da ɗakin ki ike, ku je ku kwana, abin duk da kuka yi in ba ku shirya kanku ba kin tafi da safe. Sai wai sai faɗa ta ya kuso ni nan ta cizo ni nan.
Ke ɗin?
Daga ba da haƙuri.
Ya kushe.
Wallahi ta riƙo ni karas za ta nemi ta babbakare ni, ga ciki ina fama da yaron ciki tana jin ƙarfi. Sai ce da ni wancan, nace na har kika ƙara tare mata hanya bata wuce ba, wallahi sai kun fita tare. Wannan mahaukaciyar bata ta tafi. Ni za ma zamanta a gidan nan bala'i ne. Ta riga ta zama min kaddara ne. Duk wannan tsiye ita take haddasa min ita. Sai na ce to kayi haƙuri. Ita ta tafi zagi take ta kwararo, ta tsaya a waje tsinuwa take yi, duk dai ba wanda ita ya ta yi.
A daren?
Ta gaji da zage-zagen ta da tsinanta ta tafi. Tafiya take da wuya imai da gida irfi. Gari iwaye a gidansa aka kira sa yaki zuwa. Yace ba shi ya koro ta ba, ita ce ta taho. Bai je biko ba. Wannan tafiya ina tunanin ba a dawo ba ta fi ƙarfin sati 8.
A tafiyan nan.
Eh, to shin da ta tafin nan fa zama dai gashi nan ne muka koma dai zama dai sai a hankali, yau da daɗi gobe babu daɗi. Ga ciki ina ta faman laudayi. Bana cin abinci, baya ta ni kuma baya su siyo mun. Haka nake ta zaune ban faɗa wa kowa ba. Ranar katsam kawai sai ya dawo daga wannan tafiya da yake idaran Juma'a, tunda idawo sanar da zuwa sai faɗa sai zagi cin mutunci dai.
Kuma?
Baya ƙaunata. Wallahi a wannan karan da imun wani duka da ɗaure min ƙafa.
Ɗaure ƙafa?
Wallahi.
Ke ba akuya ba ba?
Ba inda zan tafi, ɗaure ni a bakin gado.
A bakin gado kuma.
Ice wallahi ba inda zan tafi, ina kuka, ice da ni in ban daina wannan kuka ba ma sai ya rufe baki da salata.
Eh?
Na ce to ka yi haƙuri. Wuya na da shatin yatsu kamar za a kashe ni haka idin ga matse min tsaban murɗe min wuya da ise da na kasa waige.
Kai?
Kamar zai hallaka ni.
To me yasa?
In rigimarsa ta motso mai haka zai yi, ba kuma wanda ya isa ya hana sai kuma sai dare. Ya rufe gida, ga gida ma ba mu da makota.
To.
Sabuwar unguwa ce, i duk abin da iga dama, babu maceci sai Allah. Ni kuma soyayyarsa ce ko kuma na fuskanci ba son ba ne, so nake da tsira da wannan auren. Kada a ce ba zan zauna ba. Na kin faɗa wa iyaye na abin da ake ciki. Washe gari kaina a tsefe ike dama, sai na ce kaina ya daɗe a tsefe. Kuma duk abin da kika gani idan muka yi wannan rikicin imun duka i tabbatar ya mugunta mani. To kafin gari iwaye sai ya rarrashe ni na yi haƙuri. Saboda kan gari iwaye na je na faɗa wa wani halin da muke ciki. Sai ya min dabara kuma ni ya wuce har raina. Garin nan ya waye ya dinga rarraba ni dai abin ya wuce. Na tashi na yi girki ne kuma na ce mai zan je gidan kitso da yamma, sai ice da ni ai ban da lafiya kan na saki na tafi gidan kitso. Na ce mai zan je. Muka tafi gidan kitson nan. Ita tafi kai ni, ina zuwa mai kitso ba ta nan. Sai na taho cikin gidansu da yake ga gidansu da kai na ga gidan da ake kitso. Wallahi da na shiga na zauna na gaida maman tana zaune muna ta hira da matar yayansa. Zazzaɓi rufe da na kasa in waiga. Maman sai ta farga akwai matsala. Sai take cewa da ni wance yau na ga duk baki sukuni ba, lafiya? Nake ce mata lafiya launa dai in faɗi wannan matsala. Cire hijabin nan da zan sai ta ga ciwuka a wuya na, shatin hannu an rirriƙe ni da yaƙushi, fuska ta duk jini wani gurin ya kwakwanta. Ta ce da ni me ya faru da jikinki haka wancan? Nace mata babu komai ne maza sai na tuna abin da ya faru. Saboda kuma ya ce kan na gaya wa kowa, ya mun barazana in na faɗa wa wani wallahi zai sake ni.
To.
Ni kuma saboda ka ai sakin nan na ki faɗi.
Kuma ko a gida ba kya zuwa?
Wallahi ban taɓa zuwa wa gida a lokacin ma, ko ganin gida ban taɓa zuwa ba.
Tun da aka yi aure?
Tun da aka yi auren. To sai ta gani. Ta ce yanzu haka yi miki da jiki kashe 'yan mutane zai yi, inda wancan iwa da ya isa ma ba ta yi mai cin mutunci ba kan ta fita. Ya sami 'yan mutunci ta dinga dai faɗa maman. Na ce ta ya haƙuri. Shikenan sai ta ce wallahi yau ba zan tafi ba, a nan zan kwana gidanta. Ta ɓoye ni ya dawo i dinga kiran waya ta tauna hannunta ba a ɗaga ba, sai ya shigo. Ina wance? Ta ce bata san inda nake ba, na tafi gidanmu. Gidanmu kuma me ya faru? Sai ta ce abin da ka san kai mata shi ta ya faru, shi ya tunzura ta ta gaji ba za ta iya zama da kai ba, za ta tafi gida ita ma tunda baka da hankali. Ta dinga mai faɗa dai faɗa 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 wata nuna mai kuma ina gidan ba. Sai ya tafi hankalinsa sai ya tashi. Ya san in na je na aka ga wannan abu rai zai iya ɓaci. To ni ina ɗakin ma yayansa a lokacin ina zaune, tashi da ni in ya tafi ta kira ni. To da ya tafi sai ta kira ni ta ce in da in kwanta. To yana dawowa ya kuma zuwa gida ya shafa ya kira ƙanina ya ce mai wance bata zo ba, ice bai baya gida bai ganni ba. Sai ya kuma daɗe ya gaya mata cewa ba fa na can. Yana dawowa sai ya ganna a kwance. Sai ya ce au dama tana nan amma aka ce ba ta nan. Sai ta ce eh tana nan. Ni yanzu ni ce uwarta, ni ce uwarka.
Kuma ni ce alƙalinku. Don haka wallahi baka isa ta tafi ba yau. Tana nan tunda ka gaji da ita. Don haka to ni ina son a bata, zan riƙe ta. Ka sani ko sakin ta kai a nan gidan za ta yi wannan, za ta yi idda da nemo mata miji ta yi aure.
In ji uwa.
In ji uwa. San har iya ita maza au san har ya kai haka, ta ce ƙwarai ya ma wuce haka. Sai ya tafi, bayan ya tafi sai ya kira ni a waya, ko ya lokacin ta bani. To mata da miji sai Allah, duk da ni so take ta kwato min yanci, amma ni lokacin fa gidana nake son in tafi.
Eh, tunda gidan ka ya fi dai.
Sai ya kira ni a waya, yana kira na sai na daga, taho mu tafi, ina ƙofar gida. Na ce wallahi so nake in taho, amma ta ce wallahi ba zan taho ba. Ki sawo hijabi ki kamar zaki je ban ɗaki ki taho ki mu tafi. To sai na tashi, dama na cire riga, sai ta ga ina nema nema, ta ce me nake nema? Na ce hijabi zan sa, za bayi zan je. Ta ce o nan da bayin sai kin sa hijabi ba da ɗan kwali akan ki ba, mu je in raka ki. Ta ga take take na bin mijina zan yi.
To wa sauraro, kafin ta bi nata mijin mu bari mu bi lokaci gare ku abokan da aiki.